Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, idan muke karanta muku littafi mai suna Kitso da Kwarkwata, wallafar Aisha Angel. Bayan Ummi ta koma gida ta yi tagumi, tana tuna abubuwan da ta yi wa Hafsat, ta nuna mata kiyayya, ta yi mata gorin talauci, ta yi mata gorin asali, ta wulaƙanta ta, ta hana Aliyu ya aure ta, amma duk hakan bai hana Hafsat aurensa ba a lokacin da yake kwance a doguwar suma. Saboda ba ta rama sharri da sharri, gashi a yanzu lalura ta same shi. Ita ‘yar uwarsa da Ummi ta tilasta masa ya aura ba za ta iya kula da shi ba, tsoro yake bata saboda halin da ya tsinci kansa. Hafsat wacce suka nuna wa tsana ita ce take kulawa da shi, bata ga laifin Batul ba domin tana da uzuri. Nadama take yi na abubuwan da ta yi wa Hafsat. Da a ce hannun agogo yana komawa baya, da ta tariyo baya, ta goge dukkanin abubuwan da ta yi wa Hafsat ɗin, ta bari Aliyu ya aure ta tun daga asalin farko. Godiyarta ga Allah ma da ya ganar da ita gaskiya, ta roƙi Hafsat ta auri Aliyu tun kafin lokaci ya ƙure mata. Da a ce a wannan lokacin babu aurensa da Hafsat ɗin, da damuwa ta yi masa yawa, da bata san inda za ta sanya kanta ba. Ta share hawayen da suka zubo mata, tana mai nadamar abubuwan da ta aikata wa Hafsat a waɗancan lokuta. Batul kuwa durƙushewa ta yi a wajen tare da fashewa da kuka. Ta sani ta wata fuskar bata kyauta ba, amma me zai saka ba za su yi mata uzuri ba? Tana da dalilinta wanda dukkanin wanda ta tashi a gabansa ya san yarintarta da girmanta ya kamata ya yi mata uzuri. Ta miƙe ta share hawaye, ta koma ciki ta yi wanka, ta shirya, ta ɗauko abinci, ta shiga motarta, ta kama hanyar zuwa asibiti. Yana zaune, Hafsat tana masa hira, suna ta dariya, ta shiga ta yi turis tana raba idanu. Ya sakar mata murmushi yana miƙa mata hannuwa ya ce, "Zo in ji wane ne ya ɓata wa ranki ya daɗe rai, in nemi ba'asi." Ta daure ta ƙarasa duk da jikinta da yake rawa. Tana tuna abin da ya faru a ranar. Ya kama hannunta ya sumbata yana mai sakar mata murmushi ya ce, "Ina wuni ranki ya daɗe?" Duk da sanin da ta yi masa mutum ne mai fahimta, amma bata yarda sun haɗa idanu ba. Ta ce, "Lafiya ƙalau." Ita ma ta gaishe shi, sai dai kamar kullum bai amsa ba, sai dai cewa da yayi, "Ba za ki yi min ya jiki ba? To na gode da abincinki mai ɗan karen daɗi." Ta ce, "Ya jiki?" Ya ce, "Da sauƙi, Allah ya ƙara sauƙi." Ya ce, "Amin ranki ya daɗe." Ya juya wa Hafsat ya ce, "Ba za ki gaida ranki ya daɗe ba?" Ta yi murmushi kafin ta ce, "Ba na so na katse muku hira ne shi yasa. Anti Fatima, ina wuni?" Batul ta ce, "Lafiya ƙalau Angel, sanni ya ƙoƙari, na barki da fama ke kaɗai." Ta juya wa Aliyu ta ce, "Ka yi haƙuri, na tsorata ne shi yasa na ɗauke ƙafa, amma yanzu na dawo zama daram." Ya girgiza kai ya ce, "Babu komai ranki ya daɗe, dukkanin wanda ya san ki ya san yarintarki da tashinki ya kamata a ce ya miki uzuri." Ta ce, "Na gode sosai." A rayuwa tana son Aliyu saboda halayensa masu kyau, yana da hali na fahimta, ba shi da munana zato, bugu da ƙari ya iya zama da mata biyu. Irinsu za su iya zama da mace huɗu idan har sun yi dace, babu wanda zai ji kansu, sai dai idan an samu mai mugun hali ne a ciki ta rinƙa ta da zaune tsaye, amma idan har za a yi masa adalci yana iyakar ƙoƙarinsa wajen kwatanta adalci a tsakaninsu. Ta koma gefe kaɗan da su ta ja kujera ta zauna. Aliyu ya kama hannun Hafsat ya ce, "Kin ganta nan, tsoro ne da ita kamar farar kura, tun muna yara take da tsoro. Idan abin ya ƙara faruwa, na bar miki amanarta, ki yi iyakar ƙoƙarinki domin kare ta." Ta gyaɗa kai tana mai sakin murmushi. Ji Batul ta yi hawaye sun zubo mata, da sauri ta goge su kafin ya gani ya tada hankalinsa akan sanin dalilin zubar hawayen nata. Cikin ikon Allah abin bai ƙara samunsa tana nan ba. Idan abin ya tashi Hafsat tana shan wahala ba kaɗan ba. Akwai ranar da ya yanka mata hannu sai da aka yi mata ɗinki, amma wannan bai saka ta nisance shi ba. Duk da roƙonta da Abi da Ummi suke yi akan ta haƙura ta koma gida, amma still ta zauna. A lokacin da ya farka ya dube ta tana barci daga zaune, ta yi filo da gadon. Idanunsa suka sauka akan hannuwanta wanda ya tabbatar da cewa aikinsa ne. Tausayinta ne ya kama shi. Ya bubbuga gadon, ta buɗe idanuwanta ta miƙe zaune tana limshe idanu, tana buɗewa ta ce, "Aliyu." Aliyu ya ɓata fuska ya ce, "Baki ji kunyar kiran sunana kai tsaye ba?" Ta mararece murya ta ce, "Sunanka yana matuƙar yi min daɗi shi yasa, amma ai bana faɗa a gaban mutane." Ya gyaɗa kai ya ce, "To shikenan." Ya kama hannunta yana kallon aika-aikar da ya yi mata da damuwa ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji?" Ta girgiza kai ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Ki koma gida, raina baya min daɗi akan abubuwan da nake miki." Ta ce, "Lokacin da nake cikin matsala ka tsaya min, ka zame min gata, don haka ni ma zan tsaya a kusa da kai in kula da kai da iyakar iyawata." Ya ce, "Idan kuma na baki umarni fa?" Ta shafa gemunsa tana wasa da shi, tana jan dogon hancinsa ta ce, "Mm."
Ya ɗaga mata gira ya ce, ina matuƙar son ki Hafsat, a yau zan tabbatar miki da matsayinki a zuciyata. Kafin ta samu zarafin magana ya haɗe bakinsu wuri ɗaya. A ranar ta ji ta a matuƙar farin ciki, Aliyu ya nuna mata soyayyar da bata taɓa tsammanin za ta samu ba. Nagartaccen namijin da ya ƙware a wajen soyayya. Bayan ya nutsu ya rungume ta a jikinsa yana mai saka mata albarka, ta saka shi farin ciki marar misaltuwa. Ya yi sama da ita zuwa ban ɗaki inda suka gyara jikinsu, ya fito da ita ya haye saman gado yana mai nuna mata kusa da shi. Ta girgiza kai, sai a lokacin ne kunyarsa ta kama ta. Tana tuna yadda komai ya wakana da irin kallon da yake yi mata a lokacin wanda yake tattare da so da ƙauna. Ta maƙe kafaɗa tana mai nuna masa ɗaya gadon inda take kwana. Ya shammace ta ya janyo ta jikinsa ya kwanta. Ta yi lamo a faffaɗan ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshinsa mai sanyaya mata zuciya. Tana jin ta a matuƙar farin ciki. Washe gari duk lokacin da suka haɗa idanuwa za ta tuna yadda komai ya faru. So da ƙaunar da ya nuna mata da irin kallon so da yake mata a lokacin da komai ya wakana. Sai dai kawai ta ji ta saki murmushi. Ya tashi kanta a daren jiya ya nuna mata so da ƙauna. Cikin ikon Allah abin yana raguwa yana samun sauƙi har yakan jima sosai abin bai faru ba. An yi discharging ɗinsa suka koma gida ya tare a ɓangaren Hafsat wacce Abbi ya zuba wa kaya na gani na faɗa. Ta so a ce ta siya da kanta sai dai tana ganin girmansa ba za ta iya yi masa musu ba. Ya tare a ɓangaren Hafsat ne saboda halin da yake ciki duba da yanayin Batul. Idan ya zauna a ɓangaren Batul abin zai iya kasancewa cutarwa a gare ta. Har gida Batul da Aliyu suka je suka baiwa Momi haƙuri akan fushin da take yi da Batul. Ta ce Aliyu tunda har ka zo da kanka babu damuwa na yafe. Allah ya yi muku albarka, ya albarkaci aurenku, ya ba ku zaman lafiya. Ina diyata Hafsat? Aliyu ya ce tana gida. Mamsi ta ɓata rai ta ce shine ba ku taho min da ita ba, gaskiya ba ku kyauta ba. Aliyu ya ƙasa da kai ya ce za ta zo. Momi ta ce to ina jira ka gaida min ita kaji. Ya ce insha Allah. Daga nan suka wuce gidan Ummi, ita ma haƙurin suka bata, sai dai ita bata ɗauki abin da zafi ba. Ta fahimci Batul sannan kuma ta yi mata uzuri duba da yanayinta. Nasiha dai ta yi mata sosai. Ko da suka koma gida bai manta da saƙon Momi ba, ya rungume Hafsat ta baya yana mai shakar ƙamshinta mai daɗi. Ya ce Momi tana gaishe ki, ta ce tana nan tana jiran zuwanki. Ta limshe idanu tana amsar saƙonnin da yake aika mata ta ce to ina amsawa, insha Allahu idan na fita zan je in gaishe da ita. Ya ce da kuwa kin kyauta, Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin. Ganin yana ƙoƙarin wuce gona da idanu ta ce kai a falo fa muke. Ya kashe mata idanu ɗaya ya ce har a dining table ma zan iya yin abin da nake so. Ya yi sama da ita bai dire ta akwai ina ba sai akan kujera. Yana ta yi mata kalaman da suke saka ta jin kunyarsa har mamakinsa take yi, tana masa kallon shiru-shiru ashe oga ne ta wannan fagen. Yana tashin kanta da salon soyayyarsa yana ƙware mata karatu. Tun tana jin kunya tana noƙewa har ta saki jiki tana kallon cikin idanuwansa tana more kallon son da yake yi mata a duk lokacin da yake tarayya da ita. Bayan ya samu nutsuwa ya miƙa hannu akan tebul ya ɗauko mukullin mota ya miƙa mata ya ce gashi na siya miki. Ta rungume shi tana mai nuna farin cikinta. Ya sumbaci kumatunta ya ce mu je sama ki yi min godiya da kyau kin ji. Haka suka wuce saman tana ƙware ado a gidan nan sosai, shiga take take ce raini. Idan har za ta yi kwalliya sau 1000 to kuwa Aliyu yana da kalmomin da yake yaba kyawunta guda dubun, yana matuƙar saka ta farin ciki kasancewarta mace wacce take son idan ta yi ado a dube ta a yaba. Yaban ya fiye mata kyautar da yake yi mata a wasu lokutan. Tana matuƙar jin daɗin yaba adonta da yake yi. Ta zage damtse tana ƙware wanka a gidan nan. Kullum shine yawo da guntun wando baya taɓa gajiya da ita. A mafi yawan lokuta yana ƙware wanka ya murza hula ya sako falo ya hakimce ya ce ta zo ta biya shi wankan da ya yi. Sai ya riƙa cewa ni fa ko da an yaba sai an biya ni, kuma ba na son biyan kuɗi, biyan soyayya nake so. A tashi kaina da salon soyayya ta yanda zan ji cewa an burge ni, in ji cewa an faranta min. Aliyu yana ci gaba da samun sauƙi, abin yana daɗewa bai faru ba, yana iya watanni 2 abin bai faru ba. Sai dai still akwai sauran jini a cikin kan nasa. Daga ɓangaren Batul ake kawo masa girkin safe na rana da na dare. Yana matuƙar son girkin Batul. Batul ƙwararriya ce akan fannin girki na gargajiya da na zamani, ta san hannunta. Sai dai idan bata shiga kicin ba, tana shiga babu jimawa kamshi mai daɗi zai ziyarci falonta. Duk da Batul ce take kawo musu girki, amma idan Hafsat ta girka masa yana ci kuma yana yabawa, domin ita ma ba daga baya ba. Sai dai kawai bambancin da ke tsakaninta da Batul ɗin a bayyane yake. Ranar suka haɗu a ɓangaren Hafsat har da shi suka shiga kicin suka haɗa kalolin girki daban-daban suka jera akan dining table. Batul ta wuce ɓangaren ta domin ta yi wanka ta shirya. Hafsat ta wuce sama. Aliyu ya riga ta gama shiryawa ya sako ƙasa yana sanye da dakakkiyar shadda ɗinkin zamani.
Ya murza hula da ra ta yi matuƙar yi masa kyau. Batul ta shigo tana sanye da leshi ɗinkin bubu, ta kashe ɗauri. Ya ware hannuwa ta faɗa jikinsa ya rungume ta yana mai shakar ƙamshinta ya ce, "Ranki daɗe, an sha kyau." Mutuwar tsaye yayi yana kallon Hafsat da take sakkowa cike da tako na salon burgewa. Tana tako baki ɗaya jikinta yana girgiza. Leshi ne a jikinta ɗinkin straight gown wacce ya matse dukkan wani lungu da saƙo na jikinta. Ta ɗaura kallabi a kanta, ta yi ɗauri irin salon saka dararsa wanda yake matuƙar burge ta. Idanunsa akan Hafsat da ke saukowa daga saman benen ya ce, "Ranke daɗe, matar Aliyu ta tashi kaina da wannan wankan, matar Aliyu maƙurar kyau ce." Hafsat ta sakar masa murmushi, ya kama hannunta yana shaƙar ƙamshinta. Ya limshe idanu ya buɗe ya ce, "Matar Aliyu, kin yi matuƙar kyau, kin tashi kaina da samfurin ɗaurin ɗan kwalinki." Ta gyara masa darar da ke kansa ta ce, "Ka yi kyau abinka, yanda kake ɗaura hular nan yana tashin kaina." Ya juya wa Batul ya ce, "Mu je, ranki ya daɗe, in kwashi gara girki." Suka ƙarasa dining table. Hafsat ce ta fara zubawa, shi ta zubawa, sannan ta zubawa Batul kafin ta zubawa kanta. Aliyu ya yi lomar farko ya lumshe idanu ya ce, "Ranki ya daɗe, wannan girkin ya tashi kaina, daɗi akan daɗi, kin iya kin huta ta wajena. Na karya miki hula." Har karya mata hular kwasai da yayi, ta yi dariya ta ce, "Na gode, a ci daɗi lafiya." Hafsat ta yi masa bidiyo tana dariya. Batul ta ce, "Santi yake kawo waige mu saka masa." Girkin ya yi daɗi babu ƙarya, sai dai ko mintuna 5 ba su yi da fara cin abincin ba abin ya motsa, ya toshe kunnuwa yana mai fasa ƙara. Batul ta raɓe a bango, jikinta yana rawa, tsoro ƙarara akan fuskarta. Baki ɗaya ta rasa nutsuwarta. Hafsat ta yi baya tana mai jin tausayinsa, tana son matsawa kusa da shi, sai dai idan ta tuna gargaɗin da ya yi mata sai ta fasa. Ya ji wa kansa ciwo da wukar da ke kan tebur, ya watsar da komai a ƙasa, ya yi lu ya zube a ƙasa ta tallafo shi, hankalinta a tashe, ta warware kallabinta ta nannaɗe masa wajen da shi. Jiki a sanyaye Batul ta koma falo ta zube akan kujera tana mai sauke numfashi, yayin da tsoro ƙarara ya bayyana akan fuskarta, baki ɗaya jikinta rawa yake yi. Ta ɗauki waya ta kira likita, babu jimawa suka zo suka gyara masa hannun tare da ƙara duba shi. Cikin ikon Allah ya samu sauƙi, ya tara su a ɓangaren su ya yi musu nasiha tare da raba kwana, kowace kwana bibbiyu. Sai da suka fara rabon kwana sannan ta tabbatar da ta yi sabo da shi. Sai da ta yi kuka a ranar domin ta rasa abin da yake mata daɗi. Ranar girkinta ya zagayo, ta shiga kicin, ta zage ta girka masa kalolin girkin da ta koya a wajen Umma. Ta yi masa amfani da recipe ɗin Umma, ta gama ta jera akan dining table. Ta sha gayu, ta ƙure ƙarshen adaka, ta kashe ɗauri samfurin da ta san yana matuƙar so. Ta hakimce a falo tana jiransa. Shigowa ya yi a gajiye, ya ware hannu yana mai yaba kyawun da ta yi. Ya ce, "Matar Aliyu, kin ƙure kyau fa." Ta taka ta shige jikinsa ya rungume ta yana mai sauke ajiyar zuciya. Ya ce, "Ƙamshinki yana min daɗi." Ta ce, "Na gode sosai, mu je ka yi wanka mu sako ka ci abinci ko? Na zage na yi maka girki da kaina." Ya ware idanu ya ce, "Kai, gaskiya matar Aliyu ta kyauta. Na gode sosai, mu je in ga matar Aliyu sannan in sako." Ta maƙe kafaɗa tana dire ƙafafu a ƙasa kamar yarinya ta ce, "Ni dai ba za a ɓata min kwalliya ba, na ɓata lokaci ina yi domin ka yaba ni." Ya ce, "Kuma na yaba ɗin ai." Ta maƙe kafaɗa ta ce, "Mm." Sai da ya sumbaci ta sannan ya ce, "Shikenan, mu je ki faɗi adadin yaban da kike son in yi miki na yi miki kafin na yaba kwalliyar yadda nake so." Ta ware idanu ta ce, "Don Allah ka rufa min asiri." Suka juya zuwa saman bene. A ɓangaren Jalila kuwa, duniya sabuwa, ita da mijinta yawo suke yi ƙasashen duniya, dukkanin inda zai je kafar ta kafarsa, amma sun fi zama a London. A can ta haihu ta santalo ɗanta namiji kyakkyawa kamar mahaifinsa. Hafsat da Aliyu sun je har London ɗin ganin bebinsu. Murna a wajen Jalila ba a magana, jin Umma da Mama suna akan hanya. Suka yi shagalin suna abinsu. Hafsat ta yi bebi, jinsa take yi kamar gudan jininta. Yaron Jalila yaronta ne, yaranta kuma yaran Jalila ne, ba za ta manta halarcin Jalila a gare ta ba. Ta rikida daga ƙawa ta koma ‘yar uwa. Muhammad da Little Aliyu suna London karatu tare da Abdallah. Har gidan antin sa Hakim ta kawo su. Bayan suna suka tsaya suka zaga gari kafin suka koma Najeriya. Duk da a wajen kanwar mahaifiyar Hakim yaran suke karatu, amma zaman su yana hannun Hafsat ɗin. Idan suka dawo hutu a gidanta suke sauka. Aliyu baya nuna bambanci a tsakaninsu da yaransa. Hafsat ta zama 'yar gatan Momi da Ummi. Ummi tana ji da ita sosai. Idan suka je da Aliyu, yanda Ummi take mata sai a yi tunanin ita ce diyar gidan ba Aliyu ba. Aliyu dama can na wajen Umma ne, Hafsat har mamaki take yi, sai dai hakan yana da nasaba da aiki da Umma ta yi a gidansu da kuma girma matan da yake yi, shi yasa take ji da shi. Umma ta zama hajiya, ta ajiye faɗa.
Ta zage wajen yin ibada da taimakon mabukata da marasa lafiya. Batul ta san talodiyarta mace, yarinya ta ci sunan Hafsat, amma suna kiranta da Sawwama. Murna a wajen Hafsat da Aliyu ba magana. An yi shagalin suna, an ci an sha. Yayi kyautar kuɗaɗe wanda shi kansa bai san adadin su ba. Watanni 5 a tsakani Hafsat ta san talo ɗanta namiji mai kamanni da Aliyu sak kamar kwabo da kwabo. Murna a wajen Aliyu da Hafsat ba a magana. Yaro ya ci suna Aliyu, amma suna kiransa da Haidar. Shekara 1 da watanni 5 ta ƙara santalo tagwaye maza waɗanda suka ci suna Muhammad da Tahir. Sun yi wa mahaifin Aliyu da mahaifin Batul takwarori. Suna kiran yaran Imam da kuma Shuraim. Haihuwa take yi akai-akai har 'yan uku ta yi, sannan ta ƙara 'yan biyu maza, ta yi 'yan biyu mace da namiji kafin haihuwar ta tsaya mata. Hafsat da Batul suna zaune lafiya. Aliyu yana cikin kwanciyar hankali da kullum arzikinsa bunƙasa yake yi. Yana jiƙa matansa da yaransa da naira, babu abin da suka nema suka rasa. Jin daɗi na duniya dai yana basu, sai dai wannan bai saka yayi sakaci da tarbiyyarsu ba. Yana matuƙar ƙoƙari akan iliminsu na addini da na boko. Halinsa na taimako yana nan kamar bai san zafin nema ba, kuma a kullum dukiyar tasa ƙara haɓaka take yi. Mai sauraro, an muka kawo ƙarshen karanta wannan labari mai taken Kitso da Kwarkwata wanda Aisha Anjali ta wallafa. Da fatan kun ji daɗin yadda labarin ya zo muku, kuma za ku yi amfani da darussan da ke ciki, kusakuran da suke ciki kuma muna roƙon Allah ya yafe mana. A madadin dukkan waɗanda suka taimaka wajen kammaluwar wannan shiri, musamman Mujtaba Abdulrahman, Zainab Mai ke cewa sai mun sake haɗuwa da ku a wani sabon labarin na gaba. Wassalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood